Assalamu alaikum. Wato a kwanaki da na yi wani bidiyo na ce na yi alƙawarin zan ba da wani takaitaccen tarihi na wato juyin juya hali na addinin Islam a ƙasar Iran, a inda wasu suka riƙa tuna min, suka riƙa cewa ai na ce zan yi, har yanzu ban yi ba. To wato kafin mu ba da takaitaccen tarihin juyin juya hali na addinin Islam a ƙasar Iran, bari mu ba da takaitaccen tarihin shi wanda ya asasa wannan tafiya, ko kuma shi wanda ya kawo wannan jihadi na juyin juya hali na addinin Islam a Iran, wato Ayatollah Ruhollah Khomeini. Ayatollah Ruhollah Khomeini an haife shi a 1902, wato 1902, a wani gari da ake cewa Khomein. Wato shi ainihi ya taso ne a gidan wato a Sheikh Ahmad Musawi Al-Hindi, wato ma'ana a wato cibiyarsu ko kuma wato shi kakannin kakanninsu sun taho ne daga ƙasar India, a inda suka zo suka zauna a ƙasar Iran, aka haife su a wannan gida na Sheikh Ahmad Musawi Al-Hindi. Kuma ya taso a wannan addinin Muslim Shiite, su a cikin wannan addini ya taso na Muslim Shiite a nan ƙasar Iran ɗin, a inda ya karatu a nan a Qom, wani babban wuri ne a ƙasar Iran, wanda ke wuri ne mai ɗimbin tarihi da kuma waje ne na karatu sosai na Islam. A inda bayan haka da ya girma ya tafi Najaf. Najaf wuri ne yake da muhimmanci ga wato addinin Islam, particularly su Shiite Muslims. Najaf wuri ne wanda aka wato a nan ne kabarin wato Sayyidina Ali bin Abi Talib, a nan kabarinsa yake. Wuri ne ke da muhimmanci particularly ga Muslim Shiite. To a nan ya karatu, sannan kuma bayan haka ya gama karatunsa, ya dawo ya ci gaba da asasa karatunta har ya zai zama sheikh a nan ƙasar Iran. Daga nan a lokacin da ya girma ya fara da'awarsa na addinin Islam, kuma yana kira ga a zo abin nan. To a kar ku manta, ita ƙasar Iran wato tun farkon ta taso da wani addini ne tun ƙarni na 7, ta taso da wani addini da ake cewa ta Zoroastrianism, wato wani addini ne na bautawa wato rana da wuta, sorry, bautawa wuta a wani lokaci, duk da akwai kuma alama na kuma wato wani wato kusanci da wato yadda da akwai Allah da sauransu, amma kuma sukan kewaye wuta ne suna bauta da sauransu, amma kuma sun yarda da Allah ɗaya da sauransu. To daga lokacin ne a ƙarni na 10 addinin Islam ya shigo cikin ƙasar Iran, inda suka fara da Sunni, daga nan kuma daga baya Shi'a ta zo ta taking over, ta fara shigowa, sannan ta fara taking over. A lokacin da Sunni was a dominant religion, so kafin Shi'a ta shigo Iran, Sunni ta shigo Iran. So daga baya, bayan Shi'a, Ayatollah Ruhollah Khomeini ya fara asasa wannan tafiya ta Shiite Muslim, ya fara wato wannan yaɗawa da sauransu, a inda a lokacin daidai akwai Shah of Iran a wannan lokaci, lokacin mulkin Shah of Iran, wato Muhammad Reza Pahlavi. To su wannan tafiyar ba su yarda da wannan tafiyar tashi ba, inda yake kira ga wato a kawo sauyi a ƙasar Iran. Wannan mulki ne na danniya, mulki ne na wato cin hanci da sauransu, yana yawan attacking wannan gwamnati na Muhammad Reza Pahlavi. A lokacin da aka matsa mashi, aka kama shi, aka sake shi, aka kama shi, sai ya fice ya koma Turkiya. Daga nan ya ci gaba da da'awarsa, ya ci gaba da yaɗa abin, sai ya ci gaba da karatun, sai ya ci gaba da wallafa wallafa littafansa na fikihu da sauransu. A Turkey sai shi Pahlavi Reza ya matsa wa ƙasar Turkey don me za ta karɓe shi. Daga nan yake attacking ɗin ƙasar Iran. To ga lokaci ita kuma Turkiya ta ga abin nan, shi ma ya fara kuma attacking yanayin rayuwa na ƙasar Turkiya, wanda ke su kusan Turkiya secular state ne, wato ma'ana babu shari'a, shari'ar musulunci su ana akwai Islam sosai, amma ba shari'a ba. To a lokacin su kuma Turkiya da suka ga ya fara attacking yadda ake dressing, kasan in ka tafi Turkey za ga yadda ake dressing, ya fara attacking, su ma suka ga ba sai suka yi sanadiyar yadda ya bar ƙasar Turkey. Da ya bar ƙasar Turkey a 19 ya shiga Turkey a 1964, ya bar ƙasar Turkey a 1965, sai ya koma ƙasar Iraki a Najaf. A nan ya zauna a Najaf, ya ci gaba da abubuwansa, ya ci gaba da wallafe littafansa da sauransu a Najaf kenan. Kafin ya tafi Najaf ya zauna a Karbala. Ya zauna a Karbala, da ke kusan Karbala wuri ne da ke da muhimmanci ga Shi'a Muslim, wato wuri ne wanda aka yi wato Imam Hussein ya yi wato shahada a nan, ya yi shahada wato a Karbala. Wurin yana da muhimmanci, wuri ne mai wanda yake yana da wato ɗimbin tarihi da kuma muhimmanci a addinin Islam, particularly na Shiite. To daga nan ne ya koma Najaf, a inda a nan ne shi kuma wato kabarin Imam Ibn Abi Talib yake.
To daga nan kuma shi ma a nan lokacin Saddam Hussein daidai ya zo yana mulki a ƙasar wannan, sai ya ga shi Saddam Hussein dan Sunni ne, amma kuma ya fi karkatawa da Ba'athism. Na yi bidiyo akan Ba'athism, wato kishin Larabci. So a lokacin sai ga kuma a matsayin shi na dan Sunni kuma Ba'athist, ya ga shi a Ayatollah Ruhullah Khomeini ya fara yada wannan aƙida na Shi'anci. To sai ya kore shi daga ƙasar Iraki. Daga nan ya nemi ya tafi ƙasar Kuwait, nan ma Kuwait ba su karɓe shi ba. Ya nemi ya tafi ƙasar Syria, nan ma ba su karɓe shi. Ya nemi ya gada. To daga baya sai ya shawara da shi da makarabansa da wato da almajiransa, sai aka koma a ƙasar Faransa, a Neauphle Chateau, wani wuri ne a Paris. A nan ya zamansa, ya ci gaba da wato wallafe littattafansa, ya ci gaba da yada da'awarsa na wato wannan aƙidar tashi ta Islam na Shi'a kenan. Ya riƙa yadawa daga ƙasar Faransa, yana daga jaridunsu da kafafen yada labaran suka ba shi dama yana ta yadawa da sauransu. Ya daɗe a ƙasar Faransa yana recording ɗin video, yana recording ɗin audio, yana tutturawa. Tun daga lokaci ya fara assasa wannan tafiya na juyin juya hali daga France. Juyin juya hali daga France aka ɗauko tafiyar ƙasar France a ƙasar yamma, ƙasar Turawa. Za ku da shi yasa ce muku ya kamata ku fahimci yadda abubuwa suke, wanda yake su aka zo ya daɗe a wurin yana yaɗawa. Daga baya aka zo ya koma a 1979, wato ya koma ƙasar wato Iran daidai lokacin shi kuma Shah wato an fara tun ya fara tura da'awarsa ƙasar Iran, an fara yadda da shi, an fara wato Shah, wato shi Muhammad Reza Pahlavi, an fara mai bore a wannan lokaci. Bore ya bore, wanda ke su ƙasar Faransa su suka ɗauko shi a jirgin ƙasar Faransa suka shigo da shi ƙasar Iran, wanda aka zo aka mashi tarba sosai. Mutane da yawa, miliyoyin mutane suka zo suka mai tarba. Tun daga lokacin kare kasan wato mulkin Shah ma ya faɗi, wanda ke abin da Shah ya gani kenan sai fice ya tafi, ya ce bai da lafiya. Daga nan kuma aka zo aka yi juyin juya hali idan aka kifar da wannan gwamnati, wanda ke kafin shi Ayatollah Ruhullah Khomeini ya zo, an gana da America. So ina so ku fahimci siyasar nan, duk da addini abu ne na addini, amma kuma an kawo siyasar duniya ciki. Duk abin da ka gani akwai siyasar duniya ciki. Duk yadda ka yadda addini zai kai ya dawo, akwai siyasar duniya ciki. Kuma akwai interest ɗin ƙasashe daban-daban, me za su samu a wannan tafiya din na juyin jihali, me France za ta samu ta asasa, me America ta bankara shi Shah, shi Ayatollah Ruhullah Khomeini ya dawo ƙasar Iran saboda me? Thinking da ita America za ta ci gaba da maintaining interest ɗinta a ƙasar Iran, sai ta mara wa Ayatollah Ruhullah Khomeini baya, duk da ba wai dan ko wannan tafiya ba, saboda interest ɗinta a nan gurin, saboda shi ma Shah ya fara masu bore, Shah ya fara nima ya nationalizing oil, ya fara nema ya riƙa bauɗarewa masu shi Shah ɗin nan wanda ake son babban ɗansa ya dawo yanzu a ƙasar Iran, wanda ke su ma a lokacin sun samu matsala da Shah ɗin. To su sun a lokacin da shi Ruhullah ya zo, suna ganin kamar za su yi striking deal da shi, haka ita ma a France ɗin haka ita. To daga baya bayan ya zo ya hau, sai declaring kanshi a matsayin supreme leader, kuma ya yi wa America alkawari. Shi Ayatollah Ruhullah Khomeini ya masa alkawarin cewa za a yi demokrasiya, kuma ba ya zo bane ya yaƙi wani aƙidar su a nan Iran koko da sauransu, kasu ji wani abu. Shi ya zo da kawai gyara abubuwa da suke faruwa a ƙasar Iran. Wanda kuma daga baya bayan hau sai ya juya. Sau da ke abin ya zo da ya juya, sai aka zo aka fara samu a 1980, sai aka fara samun matsala tsakanin America da Iran, wanda ke aka zo aka yi wannan the hostage crisis, wanda wasu suka kama jakadun 'yan America. To tanga lokaci aka fara samun matsala da Iran. To yanda aka yi takaitaccen inda wato wannan Islamic Revolution din aka fara shi kenan, wuraren da aka je har aka dawo aka tafi France. Daga ƙarshe ne aka taho France, aka shigo triumphant entry na shi Ayatollah Ruhullah Khomeini, ya zo kafa gwamnatin Shiitism, wato theocracy, wanda shine har yanzu. Ya mutu a 1989. Daga nan shi wannan Ayatollah a Hussein Khamenei ya taking over. Shi Ayatollah Hussein Khamenei da shugaban ƙasa ne, shine shugaban ƙasa na uku a ƙasar Iran. Wato bayan Ayatollah Ruhullah Khomeini ya mutu, shi kuma Ayatollah Hussein Khamenei taking over, shi ne yanzu kenan wanda yake kanci, wanda ake ta wannan dambarwa na kwana. Wannan shi takaitaccen abin.